Malfa na Garba.
To alhamdulillahi, a sallah ta bana ta ƙaramar sallah, ga mu a garin Gombe da ni da amini na wanda kuma da yawa duniya ta san shi amma ba a san waye ba, sunansa aka sani, shine Alhaji Labba Kundum. Idan dai hoto zai gilma mutum ɗaya, biyu, uku, yana daga cikin sunaye uku da dole za ka gani. To Alhaji Labba, ga mu a Gombe.
Ga mu a Gombe, mun zo Gombe mun ga hawa.
Mun ga hawa. Kuma da muka zo Gombe, mu baƙin Turangi ne, sannan kuma muka sauka a gidan Kan Giwa.
Kan Giwan Gombe.
To dukkaninmu inda muka baro ana yin haye-hayen sallah. Ana yi a Kano, ana yi a Katsina. To amma na san mutane tunda mun zo za su so mu yi bayani akan abubuwan da ya burge mu a hawan da kamanceceniyan hawan namu da nasu da kuma wato bambanci. To ina ga da wanne za mu fara? Abin da ya burge mu za mu fara yi ko kamanceceniyar za mu yi ko bambancin za mu yi?
Ai duk wanda muka ɗauka muka fara zai yi kuma zai bada ma'ana sosai.
To alhamdulillahi, ni ina ga mu fara da kamanceceniyar. Duk hawa ne na doki na sarki da ake yin su da za ka ga akwai raƙuma, akwai tambari, akwai algaita, akwai kakaki, akwai makaɗa, akwai 'yan ƙasa masu abin nan, akwai tawaga-tawaga ta hakimai wanda su a nan suke cewa bata-bata. Akwai giwar sarki, nan ma akwai 'yan ɗamara wanda su a nan suna kiransu 'yan jibga da sauransu. Duk waɗannan ko ina ka je a hawan sallah su ne.
Akwai su. Akwai kamance baka faɗi 'yan silke ba.
Yawwa, to akwai 'yan silke, akwai lifidi, akwai kwalkwali. Yawwa.
Sai akwai wasu wanda
'Yan malo ai su ba su hawa da sallah.
To Masu kwalkwal eh.
wannan masu kwalkwal ɗin. Eh, ba su hawa da sallah. Sannan shi kansa jerin hawan yanda yake, ko ina hawan sallah kusan ko ina da safe ake yin sa. A je sallar idi a dawo. Sannan washe gari ai hawan yamma an a Kano ne. Su a nan suna da hawan sallah da hawan gidan gabna, gidan gwamnati, sai kuma hawan Tudun Wada. Hawan sallah na ibada ne, haka mu ma yake.
Ko ina ma kai.
A Kano.
Hawan gwamna ko hawan gidan gwamnati, shi wannan ziyara ce ake kaiwa gwamna. Mu a Kano shi muke kira hawan Nasarawa, amma saboda akwai tazara rata tsakanin gidan gwamna da gidan sarki, shi yasa ake yin su shi da safe ake yin wannan hawa na wato na Nasarawa. A je gidan gwamnati a yi jawabai da sauransu, a zo a taso a taho. Sannan hawan na uku da suke yi shine mu a Kano muke kiransa kamar a ce hawan zagaye gari, shine hawan Tudun Wada. Wannan sarki ne kawai yake abin nan ɗinsa. Wannan garin da muka zo a nan Gombe, na ga cewar hawan Tudun Wadan kusan ya fi kowane hawa.
Ba ma kusan ba ne ba, ya fi kowane hawa da suke.
Yawwa. To yanzu wataƙila mutane za su so su ji, kuma haka hawan suke a Katsina?
A mu a Katsina hawa guda biyu ne.
Na'am.
Da wannan na idi na ibada.
Na'am.
Sai kuma hawan bariki.
Na'am.
Ana ce mai hawan bariki a Katsina, kuma an daɗe ana yi tun turawan mulkin mallaka. Zuwan turawan mulkin mallaka ake yin, aka fara hawan bariki ake ce mashi. Akwai gidan resident ko inda aka fara sabkar da gwamnan Lugard. To nan sarki ke zuwa su gaisa da gwamnan Lugard, kuma ta hanyar da ya bi ta nan zai dawo gida.
Na'am. To ai ina ga dama bambancin na suna ne. Su a Kano daga Nasara aka samu Nasarawa, inda suka zauna kenan. Ka san ana yi wa Bature kirari ana huntu ubangijin mai riga. Ka ci gari ka kwana a daji. So da suka ci garin ai koma suka yi can kusa da dutsen Bamfai, ko kuma na ce kewayen dutsen Bamfai, domin har gidan gwamnati a Kano dutsen Bamfai ya kawo nan. Sai ka tashi yin rijiyar burtsatse za ka gane haka. To, saboda haka hawan Nasara. Kuma ko aikin gwamnati ai za ka ji ana aikin bariki. Ko? Ma'ana bariki abu na gwamnati ko ka zo na zo, shi ake kira bariki. Sai kuma wannan wasu kamar nan da suke cewa na gidan gwamna. Ai duk gidan gwamnan ake zuwa. Kowanne za ka ga gidan gwamnan ne ko gidan gwamnati ne, haka dai ya danganta. Saboda haka ku ba ku da hawan zagaye gari kenan kamar hawan Tudun Wada a can.
A mu Katsina babu. Babu, mu hawan nan kwara biyu su kaɗai ake yi. Kuma ga yanda asali, amma can baya.
Na'am.
Saboda muna son a ɗan ɗabbaka tarihin baya, zamanin mulkin Dallazawa sukan yi hawan zagaye gari, shine hawa na biyu. Asali dama Katsina da hawa biyu ake, ba a yin uku. Shi kuma wancan shi ma sarakunan Dallazawa kan zagaye gari ne rana na biyu. Bayan an yi idi wan shekari sai su hau su zagaye gari, amma mu da safe ake yi. Amma da safe akan kai azahar a sabka. Amma saboda zamani da yawa da yawan jama'a, akan kai yanzu har ƙarfe 4 ana kan doki tun safe.
Na'am.
Da wannan sallar da ya wuce, sarki ya fita ƙarfe 8:30, bai dawo gidan shi ba sai 4:15.
Wacce kenan sallar da ya wuce ko
wannan sallar da aka gama yanzu?
Yawwa.
Eh.
Wato kenan ku da hawan sallar da kuke da safe kuke yi?
Da safe ne duka.
Yawwa.
Duka da safe.
Su kuma Gombe yanda muka gani ran sallah da safe, a sauran kuma Da hawan gidan gwamnati da na Tudun Wada a yi su da yamma.
duk da yamma.
To amma su Kano su rabawa suke yi. Ran sallah su yi da safe, hawan daushe wanda ake zuwa a gaida mahaifiyar sarki a yi da yamma, hawan Nasarawa shine hawan barikin, ko a ce hawan gidan gwamna a yi shi da safe. Sannan kuma akwai hawan da ake na yini, ko a je Fanisau ko a je Ɗorayi. Shi za a fita da safe a dawo da yamma. Kaga ya haɗa safe da yamma. Domin dama ai a hawan lokacin yana bambanta yanayin shigar. Idan hawan safe ne ana samar alkyabba, idan yamma ce kuma ba a sama alkyabba. Ban sani ba kuma haka ne?
A'a, mu Katsina duka ana sa alkyabba, har da ƙoƙuwa. Amma akwai zamanin da ya zo a Katsina in idin ma ba dole ba ne sarki sai ya sa ƙoƙuwa. Amma dai idin Katsina Ba kiɗi, ba tambari.
Har a je a dawo kurma?
Har A za a tafiya masallaci, ba kiɗi ba tambari, bindiga kawai ake yi, ita ma wuri-wuri.
To kenan kaga wannan ya nuna cewar a tsarin da iri ɗaya ne. A dama ko a nan ɗin da ba mu tarar ba, ina kyautata zaton tsarin su ma zai zama haka. Amma a Kano ma za ka ga ai duk sanda za a tafi ibada, ko sallar shayar da fari, ko sallar kisfewar rana, ko sallar juma'a, ko sallar jana'iza, ko sallar idi ƙarama ko babba, duk idan za a je ba a tafiya ana abin nan, ana kirari ko kiran lafiya ko kiɗa, tambari, kakaki ko algaita ko jauje ko banga da sauransu, duk ba a yi. Amma idan aka gama ibada to sai a koma yi kuma. To wannan kenan. Kamar yadda nake faɗa, Alhaji Labba Kundum kenan, wanda shahararre ne, kowa ya san shi, fitacce ne. Yanzu mu tafi kai tsaye. Me baka sha'awa a hawa da ka gani a Gombe? Ni dai da nawa, amma mu ji naka.
To ni nawa yawa gare su ni ma.
To.
Amma babban abin ban sha'awa, farko sai a fara da sarki.
Na'am.
Eh, sarki ya bani sha'awa, ya burge ni, ya yi duk abin da ya kamata. Farko kenan. Sannan wani abin sha'awa, suna da yawan 'yan tauri amma ba faɗa. Sai dai kowa yana kiɗi, yana wasan shi, yana waƙoƙin shi ya wuce. Kowa zaka ga hakimi da ɗan tauri 100, amma na sarkin na fara ƙilgawa na kai 700 na kasa. Sun yawa, sun yawan da baka iya ce, kuma da kayan faɗa irin nasu na gargajiya, ana kiɗi, ana musu kiɗin. Mu a Katsina muna kiran kiɗin kiɗin duma, dan akwai har sarkin duma gare mu. Kiɗin duma ne ake musu, saboda kayan kiɗin taurin su a wajejen mu kamar ba su cika ba, amma da yake suna al'adar su ne nasu, to ya cika. Amma mu an a kiɗin mu ne ba kurya, ba bishi, ba gangi, ba kuge, sai ƙahonni, akwai ƙaho, ba kalangu. To mu kuma a tawagar Sarkin Katsina duka suke haɗa wuri guda. Gabaki ɗaya kayan kiɗin tauri gabaki ɗaya suke haɗa wuri guda ana kira masu.
Suna da tarbiyya kenan, Discipline.
Sosai. Sosai, akwai shi.
Eh, sun iya faɗan, suna da taurin, amma wasan kawai ake yi. Babu wani abu da zaka ji sun wa wane duka ko sun yi faɗa da 'yan guri kaza.
A babu, babu.
Ko ka ji sun yi ƙwacen kaza, duk Babu.
Babu. Babu.
Eh, gaskiya ni ma na ga wannan kuma ya bani sha'awa. To ni babban abin da ya fi bani sha'awa shine, wato da na zo Gombe ban ga al'adar ta ɗauko hanyar mutuwa ba. Ban ga mutuwar al'adar ba saboda yara da suka karɓe ta.
Eh, gaskiya ne.
Yara da suka karɓe ta. Na gaya ma wanda suke ƙasa, yara matasa da maza da mata, ba uniform ne da su ba, a'a, tawaga suke bi saboda ra'ayi, 'yan ra'ayi ne. Sun ninka mahayan da yaran mahayan masu uniform.
Sosai, sosai.
Da zagagensu sun ninka su sau 10. Ba zancen 'yan kallo nake ba fa. Masu abin. So in har mutum zai yi da lafiyarsa da lokacinsa, in ya kai lokacin da zai mallaki dukiya, kasan zai sai doki. In ya aje doki 10 a bargarsa ba za ka yi mamaki ba, domin da kishin a tare da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ni ma na ga kishi, wanda wannan shi ke nuna cewar al'adar ba za ta mutu ba. Sannan kuma wato suna ƙaunar sarkin.
Ai sosai, wuce misali ma. Ya wuce misali.
Suna ƙaunar sarkin, suna ƙaunar al'adar. Wataƙila ba wuce misali ba ƙaunar sarkin da suke yi, ai baka san shi kuma sarkin me yake musu ba.
Eh, to gaskiya wannan ne ban bincika ba, amma
Tunda ranar da muka zo, ranar da suke masa, suke rama mar biki muka zo, ba ranar da shi ke musu biki ba.
Biki ba, gaskiya ne.
Ta yiwu yana yin abubuwa na taimako wanda kuma tabbas ni ina da information ɗin yana yi. Misali, harkar makarantar yara, harkar noma, harkar tallafi, harkar kiwon lafiya, komai da komai. Domin shi duk abinsa dama in ka zauna da Sarkin Gombe, shi Sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, CFR. Ai mun zo ne mun tarar 'yan garin suna rama man biki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sun fito ɗangonsu, ƙwansu da kwarkwatarsu, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, loko da saƙo, duk an fito. An yi kwamba, ana gaida sarki, ana murna, ana fatan alheri.
Gaskiya ne.
To amma shi me ya musu?
A gaida mai martaba sarki, sarkin sarakuna ɗan albarka, mai Gombe da kewaye, sarkin sarakuna, a gaishe ka jallabai.
Masha Allah, masha Allah.
Takawanka lafiya mai Gaba Salamu.
An gaishe ki. An gaishe ki. An gaishe ki.
Mai martaba, Allah ya kare ka.
An gaishe ki. An gaishe ki. An gaishe ki. An gaishe ki.
Kare hanya. Na Sarkin sarakuna.
An gaishe ki. An gaishe ki.
Ai abin da ya yi musu ya cancanci wannan ɗin shine wani abu. Lallai ni ina da masaniya sosai saboda ina da ido a Gombe. Yana yin abubuwa da suka shafi ilimi na addini da na zamani.
Gaskiya ne.
Da shi da mabiyansa suna da wannan hoɓɓasan irin su ɗan Lawan ɗin Gombe. Mai wannan jami'ar North Eastern University Gombe.
Gaskiya ne.
Za ka ga tun daga Pen Resource makarantarsu da kuma su kamar gada suka yi, gada ma suka yi a wajen mahaifinsa.
Jauro. Jauro, kakansa Jauro.
Ƙwarai kuwa. So da haka akwai wannan wanda kuma shine babban abin da za ka yi wa mutum. Bayan nan yana yin tallafi daban-daban a bisa tsari, ba bisa son zuciya ba.
Gaskiya ne.
Saboda komai nasa za ka gan shi da ilimi ake tafiya. Don haka wannan taimakon da yake musu na addini, na al'ada, makaranta ce, masallaci ne da sauransu, da kuma kasancewarsa ya tsaya a guri guda. Ba za ka gan shi a nan da can da can ba, ba za ka gan shi ba.
Gaskiya ne.
So da haka ko menene ya zo wa garinsa na 'ya'yansa ne. Baya zaɓe, baya abin nan. So da haka kowa ji yake yi ubansa ne. Kowa ji yake yi nasa ne, na sarkin ne. Wannan ta sa wataƙilu ita ta sa muka ga abin nan, saboda san da suke wa hawan ya fi hawan yawa.
Ya fi hawan yawa, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan da yawa mutane suna faɗin, jiyan na fuskanci har sarkin ya sauka, an hana shi sauka har rana ta faɗi. Cunkoso da hadarin mutum da na doki ya hana shi rawar gaban hantsi, ya hana shi ya kai gaci, ya kai gida a lokaci har rana ta faɗi. Garin ya yamutse, wato ya cikar kwari.
Gaskiya ne.
To ko a wannan lokacin ni na ji wasu zaka ji suna ƙishirwar hawan, har a wannan lokacin hawan bai gamsar da su ba, ba su gamsu ba, so suke ina ma a ce za a ƙara wani. To kaga suna da son al'adarsu, suna da son masarautarsu, suna da son garinsu, suna da son sarkinsu, suna da kishin kansu. Wannan shine Gombe.
Gaskiya ne.
Abin da na fuskanta.
Gaskiya ne.
Kuma kusan ko ina ɗin ma hakan ne, amma dai nasu wato yana da wata sifa ta abin nan, wato da za a ce dole al'adar bata tasamma mutuwa daga hannunsu.
Gaskiya ne.
Ko daga wajen sarakin ko da wajen mutanen garin.
Kuma ka san mun ma'abuta kwalkwale-kwalkwale, zan ce ma. Na shiga cikin gari, gidajen hakimai da gidajen me ake ce masu wannan title holders. Watakan wani abu da zai ƙara baka mamaki sosai. Title holder za ka gani da doki 20, 30, gidan shi yana kiwon abin shi. Har Gombe ni ban ga inda ake zuwa ana hayar doki. Kowa dokin shi yake hawa.
Ito, ka san ni abin da na ɗauka, wanda za ka kwatanta su da Gombawa sai Yolawa a Kano a ɓangaren linzami. Sun iya doki.
Sosai.
To alhamdulillahi. To a gurguje, tunda ba dogon abu za mu yi ba, me ka gani bambanci tsakanin hawanmu da nasu? To, su dai bambance-bambance da na gani a Alhaji Labba Kundum tsakanin mu hawan da muka saba gani a Kano da wannan suna da yawa. Na farko, amma falsafar hawan iri ɗaya ce.
Eh, duka iri ɗaya ce.
Maganar yaƙi ne.
Duk ita ce.
Mu kaga a Kano, saboda sarkin Kano Dabo Cigari da ake cewa ai yaƙi yayi, yayi yaƙe-yaƙe. Saboda haka da kwarinsa da bakarsa alama ce ta sarauta. Don haka ba wanda yake riƙe kwari da baka. Nan kuwa akwai wanda zaka ga sun riƙe bakan su ma a doki.
da yawansu, Da yawansu.
Sannan kuma kowa ya yi ɗamara akwai ƙube na kwari da aka yi masa baduku ya mar aikin fata a bayansa. Mu in ba sarkin Kano kake ba, ba za ka sa wannan ƙube ɗin da
kwari
kwari yake ciki ba, kibiyoyin. So kaga wannan kenan, amma su wani zubin wasu har guda biyu ma za ka gani.
Na ga mai huɗu, na ga mai shidda goye a bayan shi.
Yawwa, duk da dai su za ka ga wani zubin ma mutum har da tukwane zai haɗo a cikin ɗamarar. Wato kai ka ce wata hijira za a yi. Eh, gudun hijira wajibi ne ko?
Kuma ɗamarar na da yawan hamila.
Yawwa.
10, 15.
A wannan Wannan ai tunda dai muna sa hamilan mu ma duk ɗaya ne.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to sannan abu na uku, suna sa bantan darazau. Mu a Kano bantan darazau, wannan bante da ake sa a bayan doki, na sarki ne kawai, sai dawakin zagi, sai mayaƙan sarki guda biyu, 'yan lifidi, a 'yan kwalkwali, 'yan silke kai. Masu silke suna sa bantan darazau. Shi kuma lifidi dama akwai bantan na abin nan na gashin lifidin. To, so da haka ba wani wanda yake sa bante in ba sarki da 'yan silke da dawakin sarki na zage ba. Su kuma 'yan silke dama mutanen Sarki ne.
sarki ne.
Don ba wani hakimi in ba sarkin dawaki mai tuta ba da yake shine yake da 'yan silke guda biyu. Ɗaya ya riƙe tuta ta ɗan Fodiyo da aka yi ta jihadi, ɗaya kuma ya riƙe tuta ta masarautar Kano. Shine kawai. Amma mai girma Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim shi yana ya nemi izini an bashi, ina jin yayi 'yan silke 'yan mora guda shida ne ko 12 da zaka gansu kuma suna ƙayata hawan sosai. To duk waɗannan su mu a nan na sarki ne, su kuma a can na abin nan ne na mutane suna yi. Sannan a dawakin zagi.
Mu ma a Katsina bante ana hakimi bai sa bante. Amma duka tawagar sarki kowa na iya sa bante. Idan ina ji a ƙasar Hausa ba masu yawan silken mu. A ƙasar Hausa duka ba masu yawan silken Katsina. Muna da silke, wancan tsohon silke da ka sani na asali, sama da 200.
Su ma nan ɗin suna da wannan tsofaffin Dan na ji mahayan suna magana yana da nauyi, yana musu nauyi. To kenan kaga kuma wato tawagar sarki ce kaɗai take sa bantan Darazo.
Ita kaɗai take sa Bantan da.
Amma su a nan a kusan kowa mutum duk wanda yake so ko hakimi ko abin nan kusan suna sa bantan Darazo a yanda idon mu ya gani.
Eh, gaskiya ne.
Sannan mu dawakin zage a bayan sarki yake, amma ku na san ku Katsina a gaba yake.
Mu Katsina gaba yake, kuma guda 12.
Guda goma sha biyu.
Kuma duka farare ne.
Yawwa, to mu ba ruwanmu da kala, ku kuma farare ne. To su kuma Gombe za ka ga wasu ba'arin kilimago ne, wasu ba'arin gunya ne, wasu ba'arin akawalayen doki ne. Akwai wanda suke kiran kalmar akawalin da yake ba Fulatancin ne, Fulaku kawai na iya, amma ban iya yaren Fulanci ba. Wasu kalmomin nasu kuma daga wannan ne. To kaga shi ma wannan bambanci ne, amma dai akwai dawakin zage.
Akwai su kuma nasu ya sha bamban da na ko'ina. Inda ya sha bamban, zaka ga furde biyar ne, sai gunya biyar.
Ai wataƙila su lambar ba ita ce a gurinsu ba.
Eh to.
Wataƙila wadatar dawakin ce.
To.
Idan babu
Dan kamar sun fi 15 da na lissafa, sun fi 15.
Ni ma dai na tsince su kamar 17 ko 18.
Kusan haka suke su ma.
Yawwa, to kaga wannan shi ma bambanci ne.
Sosai.
Sannan mu hakimai suna riƙe sanda, da shi suke abu. Su ko wani ɗan ƙaramin abu ne haka kamar bajau, da shi suke yin karɓar Gaisuwa Da abin nan kowa da shi ke.
Gaisuwa. Karɓan gaisuwa.
Madakinsu ne kawai na gan shi da wani mashi wanda yake nuna mutum da shi in ka zo gaishe shi haka. Shi ne kaɗai na gan shi.
Mu kuma Katsina ba su riƙe komi hakim, ba komi a hannunsu, sai dai su karɓi gaisuwa kawai.
To kaga mu kuma Kano ana riƙe wannan. Sannan tamburan su akwai sarkin raƙuma ma. Ko?
Eh.
Mu ko duk wanda suke kan raƙuma kawai masu tambari ne.
Mu kuma tambura ke yi, akwai mai sarautar tambura.
Yawwa, to shine sarkin tambarin mu kuma a Kano.
shi ke tambura.
To su ma akwai sarkin tambarin, shine mai tamburan nasu guda uku. Da manya guda biyu da ƙarami guda ɗaya. To shi sarkin yana doka guda biyun ne manyan. A raƙumi ɗaya ake ɗora. Raƙumi ɗaya kuma a sa ma ƙaramin guda ɗaya. To amma mu a Kano mu kuma tamburan mu guda huɗu ne. Akwai biyu ƙanana, akwai manya guda biyu. Wanda manyan nan kowanne ana sa shi ne a raƙumi ɗaya. Raƙuma uku ake ajiyewa abin nan wato Tambura.
Tambura. Mu a Katsina tambari shidda ne ake taya da shi a hawan sallah.
Na'am.
Duka tamburan guda shidda kowane da za a samu raƙumi biyu biyu ne, kuma mutum ɗaya ke hawa, sai mai jan raƙumin yana ƙasa. Sannan a bugun tambarin, shi tambura ko kuma zama siniya wanda ya hau raƙumin, in tambura bai samu hawa ba, shi ke ɗauko kiɗan. Sai biyun suna ansawa. Kuma duka tamburan manya ne, amma raƙuman mu wani bambanci da na gani, raƙuman da ake tambari da su a Katsina kurame ne. Amma sunan kuma raƙuman su masu ji.
Masu ji ne gaskiya.
Amma mu a Katsina raƙuman da ake tambari da su kurame ne.
Eh, wataƙilu ko a Kano bana jin ba ni da wannan masaniyar, amma bai yi min kama da kuramen raƙuma ba ne. Ake ɗora masu tambari suna kamar suna ji. To amma ka san gada kurman raƙumi sai wanda ya yi da gaske, sai masanansa.
Sai masana shi. Sai masana shi sosai.
Eh, to wataƙila su ma ana yi ɗin hakan ake yi. To dan kusan su ma akan sa su a wajen waza a yi abin nan ɗinsu su saba da bindigar da sauransu. Kaga kenan ba kurame ba ne.
Eh, tunda ana kai su a nan ba.
Yawwa. To sannan kuma Kafin mu zo lifidi a tambarin, su nasu tambarin yana cewa ya fi kama da na 'yan Zaria.
Sai lifidin su.
Akwai farkon abin da shi sarkin tambari ya gaya mana, yana cewa shine matar fada sarki na gaishe. To kaga wannan ba da sarki yake ba. Maganar matar fada ce. To amma mu kuma akwai wannan waƙar a Kano.
Ita kuma da shantu ake yin ta. Matar fada, sarki na gaishe ki, sai ta ce ita kuma ba na magana da mahaukaci. Ma'ana ai wace ce ita da sarki zai gaishe ta? Saboda haka in ka zo ka ce mata sarki na gaishe ta, za ta ce ba ta magana da mahaukaci. Amma masu duniya, a sarki gagara gasa da sauransu da ya faɗa mana a nan ɗin, tambarin yana faɗa haka yake shi ma a Zaria. Sai dai su a Zaria ina ga a ƙasa suna dukan tambari shida ne, a sama kuma 12, ko a sama 12 a ƙasa shida. Ma'ana dai ko ƙasa ko sama ba ɗaya suke tafiya.
Eh, ba daidai ba ne, gaskiya ne.
Abin nan ɗinsu ba kamar ku ne a Katsina.
Eh, mu shidda sama, 12 ƙasa.
To.
Eh, ƙasa kuma akan kwan bakwai bayan sallah ana buga shi, amma da asuba. Da an gama sallah asuba ake buga shi, zuwa rana na hituwa sai a bari.
To su da yake ba hawa ba ne a nan Gombe, ba za mu san wannan ba.
Eh, Gaskiya ne.
Amma a Kano ma ana kwana 7 ana yi, duk kusan bayan awanni ana buga tambarin, a yi da asubar, a yi da hantsi, a yi da rana, a yi da yamma, a yi da daddare, wajen sau 5 ake yi. Akwai sauran tambari da ake a gasa su su ɗau wuta sai a abin nan da su.
Rana.
To amma dai abin da tambarin Gombe yake cewa yana kama da abin da na Zaria yake cewa.
Cewa, sosai.
Gagara gasa, sarki gagara gasa, da sauransu. Duk na ji abin kusan
Mu kuma namu Katsina duka kiɗa-kiɗan tasbihi ne. Akwai ma wani wanda aka baro tun da aka je Daba 1956 Kaduna aka kaɗa shi, shine zaka ji ana sa gidan rediyon Kaduna.
A'a, shi zancen tasbihi ai sarkin ne, idan sarkin wato sufi ne, kunnensa tasbihin zai gaya masa. Amma shi makaɗin ba lallai ya san wannan tasbihin bare haye masa abin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai ko mu a Kano zaka je ai ana cewa innaka abdun lasta bi shay'in, kai bawa ne ba komai ba ne kai, la ta takabbar la ta tajabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Amma a wajen makaɗan da wajen yaran sarki, giwar sarki, ai abin da suka ji ana cewa shine masu duniya kuna shagalinku, babban bajimi, babban baƙo. So kowanne da abin da kunnensa zai ji masa gwargwadon yanda watakilin da zaka kawo wani baturen shi kuma yanda zai ji sawun ɗin Yawwa.
Daban yanda zai ba da shi ba. Mu kuma nasarar da Malam Umaru Dallaji ya samu, sai aka dinka kaɗa a nasarun minallah.
To waɗannan dai kusan su ne manyan bambance-bambance da muka gani. Yawan tambari, ma'anar tambari, bantan darazau, dawakin zage, gurinsu, yanayinsu, yanayin yanda ake barin siddinsu, da yanayin kwalliyarsu, da kuma sa kwari da riƙe baka da sauran. Sannan ita kanta ɗamara, abin da ban faɗa ba, siffarta ta ɗan saɓa da tamu, a haka take ita. Ba kwanciya take kamar ta mutanen Kano ba, amma duk da hamilu ake kaga an mata wata saƙa a baya.
Tana da saƙa ta musamman a baya.
Yawwa.
Wanda kamar ma su sun yi shahara.
Mu ma ana yi da rumi, amma su wannan da yadi suke yi.
Wanda za ga ya saki baza na saƙai.
To babban abin sha'awa shine ka zo gari ka ga hawa kuma ka ga ala. Shi abin da ake so yanzu, duk inda mutumin Gombe ya je, a rawaninsa za ka gane shi.
Gaskiya ne.
To a hawan su ma suna da nasu yanda za a gane su, shine wannan bambance-bambancen da muka yi. To kuma wannan shine yake nuna cewar, yake nuna ownership, wato mallakar abin naka, saboda kana da naka tsarin, naka initiative ɗin. Duk wanda ya je cikin buzaye zai ga yanayin shigar su yanda take.
Gaskiya ne.
Tasu ce. Idan ka zo wajen Katsinawa, a rawaninsu za ka gane su nasu ne. Kanawa a rawaninsu za ka gane su nasu ne da sauransu.
Haka yake.
Saboda haka wato
Su ma mutanen Gombe duk inda ka gansu da a rawanin
suna da na'atinsu a rawani da yanayin shigarsu ta hawa. To abin da dama ake so kenan, ya zama na cewar wato mutum yana da nasa.
Al'adar da in an gan shi za a tuna da shi, za a gane shi. Kuma sun nuna kishi a cewar al'adarsu ba za ta mutu ba. Sarkinsu ya dace da su, ya dace da zamani, ya dace da al'ada.
Gaskiya ne.
Wato Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR, Allah ya ja kwana, Allah ya ba shi ikon riƙe mutanen garinsa, a ci gaba da raya irin waɗannan al'adu da ta hawan sallah, hawan daba. Dama shi suna ce masa sarkin daba na duniya, domin dabar Kaduna da aka yi su ne suka karɓi wato kambinta. To wataƙila baɗi Katsina wataƙila su karɓa ko Kano.
Ai mun muka fara dama asali ɗaukai, mun ba da aro ne ga mu shirya. Akwai wasu abubuwa guda biyu.
Labba kundum dai kenan. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum salam.